Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙudiri kashi na biyu. Bata san abin da take yi ba, tana tafe tana furtawa kanta. Me nake tunani? Cewa komai zai zo min kamar yadda na tsara? Me ta tsara ne? Yadda ta tsara ba hakan ne yake faruwa ba. Anya, tafiyan nan da akwai alkhairi kuwa a cikinta? Ta iske mai keke napep ɗin yadda ta bar shi yana jiranta. Daɗi ya kama ta, aƙalla shi dai bai jefar da ita ba. Ta faɗa masa unguwar da zai kai ta, shi kuwa ya ja suka fara tafiya. Bata iya cewa komai ba saboda rashin tabbas. Ta dai yi karo da birki kala biyu. Farko motar da ta shiga, na biyu kuma wannan Bridget ɗin. Amma ba za su hana ta cimma burinta ba a wannan rana. Rurin hadari ya ja hankalinta zuwa ga leƙawa waje lokacin da suke kan hanya. Ta lura da yadda gari ya ɗau duhu, ya fara baƙin ƙirin. Ga walƙiya da take walwalawa, hakan sai ya sa zuciyarta ta ƙara tsinkewa. Tabɗi, ana wata ga wata, wai ana dara ga dare yayi. Ta shiga tunanin Mariya da irin halin da take ciki. Take ta ji ƙwarin gwiwarta ya dawo, don idan ta karaya yaya Mariya za ta yi. Ita fa ta mata alƙawarin kawo ƙarshen komai, kuma sai ta sadu da tun ba a je ko ina ba. Ta shiga damuwar irin abin da Dari za ta yi bayan an watse daga ganin kayan auren. Fatanta dai ta kai ga ƙudurinta tun abu bai ɓaci ba. Ta san Mariya na da laifi kan abin da ya same ta, amma kuma idan aka duba ta ɓangaren imani sai a ce ƙaddara ce wadda ta riga fata. Babu kuma wanda ya fi ƙarfinta ko kuma zai iya guje mata. Suna tafi zuciyarta cike da tunani, ta jiyo muryar mai tuƙin keken yana magana, amma bata ji abin da yake cewa ba. Me ka ce? Ta tambaya tana mai mamakin yadda har hankalinta ya yi nisa ba tare da jin abin da ya ce ba. Na ce ta ina zan kai ki ne a Kandahar ɗin don mun iso. Asiya ta kalli wajen da suke, don tsabar tunani ma bata sa kanta kallon cikin garin ba, balle ta ga girmansa ko kuma tsari da kyansa. Kawai zuciyarta ce take ta taraddadi, gashi tana kallon gidaje a gabanta bila adadin, kamar waɗanda aka yi barinsu, to ta ina ma za ta fara tambaya. Ka san gidan Dr. Yusuf Haruna? Ta yanke shawarar tambayarsa da farko, ba mamaki ya san gidan tunda direban kasuwa ne shi. Yusuf ɗan auta? Ya tambaya cikin sani. Asiya ta girgiza kanta. A'a, Dr. Yusuf Haruna dai. Mai keke ya ɗan yi murmushi sannan ya ce, ai shi ne ɗin Yusuf ɗan auta. Ina ce wanda muka fito asibitinsa yanzun nan, asibitin sauƙi. Ta gyaɗa kanta, eh shi. Direba ya faɗaɗa murmushinsa ya ce, ai ya tashi daga nan unguwar ya koma can gaba da Inkil. Idan akwai tashin hankali a rayuwa to Asiya sai a lokacin ta ji shi. Ina ne kuma gaba da Inkil? Ji take kamar ta ja direban ta shaƙe shi. Me ya na murmushi kuma? Kamar wanda ya mata albishir ta ci naira miliyan 100 a wata gasar da bata san da ita ba. Kar ki damu, zan kai ki ainihin gidansa idan kina so. Sannan ya ci gaba da tuƙe kekensa a yayin da suka ƙara miƙewa wata hanyar da bata san kanta ba. Ga rurin hadari da ke nuna ruwa zai iya sauka a kowane lokaci. Ƙarar rurin ya yi kama da wanda yake zuciyarta. Ta dai ɗan ji sanyi kaɗan na cewar za a kai ta ta fuskance shi a wannan lokacin. Ko da ma zai kasance ta kwana a tasha tunda yanzu babu makawar faruwar haka. To aƙalla ta samu sukunin cewar haƙata ta cimma ruwa. Ai na san likita sosai wallahi, mutumin kirki, mutumin arziki. Mai keken na ya ci gaba da faɗi ba a tambaye shi ba. Gashi da tausayin talakawa ko na ƙasa da shi. Ba wannan ta soji ba, amma ba za ta hana shi maganarsa ba tunda yana da ‘yancin da zai faɗi ra'ayinsa. Musamman ma da watakila bai san shi kamar yadda ita ɗin ta san shi ba. Mariya ta san shi dai, ta gyara tunaninta. Ina ruwanta da ko shi likitan talakawa ne ko na larabawa? Ina ruwan hanci da zaƙin miya? Sannan a hankali sai ga su a ƙofar wani gida wanda ba dan a ce a cikin wannan yanayin ta je ba, da tabbas ta tsaya yaba wa gidan don tsarinsa. Amma a wannan lokacin ta ƙara masa da hauka akan zalunci a matsayin halayen dakta. In ba mahaukaci ba, wa zai nemi jejin Allah sannan ya ƙera ƙanƙareren katafaren gidan da ke gabanta? Ƙofar gate ɗin kaɗai abin kallo ne. Ko da ta ƙwanƙwasa aka buɗe ƙofar, ta ga kamar wata duniya ce aka buɗe mata. Gidan bene ne mai hawa uku, sannan an rufe shi da irin kwanon nan na zamani. Furanni kala-kala sun ƙawata gidan, haɗe da bishiyoyi na bada inuwa da iska. Harabar mai faɗi ce don za ta kai rabin unguwarsa a Dagauda. Ita ma an baibaye ta da intalokin masu launin ja da ainihin wanda ta sani, wato kalar siminti. Bayan ta yi wa mai gadin bayanin abin da ke tafe da ita, sai ya nemi da ta jira bari ya je ciki ya sanar. Ta tsaya kallon jerin motoci ukun da suke ajiye a guri guda cikin wani guri da aka tsara musamman don su. Lallai ma, wai likitan talakawa. A wace duniyar kenan? Wato shi nan ya zo yana more rayuwarsa, su kuma ya tsayar musu da tasu rayuwar ko?
In ban da hatsabibi har zai iya rintsawa bayan ya yaye wasu baccinsu? To dai yau ga ta nan gashi sai ta ga abin da ya ture buzu naɗi. Mai gadi ya komo wajenta take, tsoho ne ba yaro ba, amma sai da ta ga saurinsa. Ya ce da ita, baya gida, amma mahaifiyarsa tana ciki, ta ce ki shiga. Sai da ta fara takawa a faɗin harabar tukunna ta fara jin yamutsi a cikinta. Ko don rurin hadarin da ke haɗuwa ne, ko kuma don walƙiyan ne, oho. Ta san dai ta ji sanyi wanda ba shi da nasaba da wanda iskar da ke hurawa take bayarwa. Ba ta yi zaton akwai wata mahaifiya a gidan ba, kai ba ta yi ma zaton akwai mace ba. A tunaninta shi kaɗai za ta samu su yi ta ta ƙare. Amma a yanzu me za ta ce wa mahaifiyar tasa? Shin koma bayan mahaifiyar tasa akwai matar da yake aure? Yaya za su ɗauke ta? Za su yarda da abin da ta je da shi kuwa? Tana tafa tana saƙe-saƙenta har ta kusa kaiwa kusa da ƙofar shiga gidan. A nan ne fa ta ji haushin karnuka wanda suka sa zuciyarta ta yi tsalle ta fice daga cikin ƙirjinta. A firgice ta kalli gurin da sautin haushin ya fito, hantarta tana kaɗawa. Ƙafafunta kuwa suka kafe tsabar tsorata. Ta lura cikin wani keji suke, amma suna tsalle ne kamar za su ɓalle su cin mata. Ta dafe ƙirjinta tare da salati sannan ta haɗa da hamdala. Karnukan kuwa suka ƙara matsa ƙaimi wajen haushi. Ta ɗan tsaya tunanin shiga gidan ne ko kawai ta koma kai waye wai bazawara da jaka. Dan a tunaninta idan Dr. Yusuf ɗin nan ya kore ta daga gidan tare da sakan mata waɗannan karnuka masu kama da maraƙan shanu, ai sai dai ƙasusuwanta. Idan ma dadarta tana da rabonta ga ƙasusuwan nata kenan. Don waɗannan karnukan har ƙasusuwan nata za su raɓarɓasa. Ganinta da sauri mai gadin gidan ya taka mata yana cewa ba za su yi mata komai ba don a ɗaure suke. Jinsa kawai take yi, don ko da shi ɗin ma a gefenta sai da suka sake daka tsalle, suka haukace don haushi. Asiya ta ji kamar ta saki fitsari a jikinta, amma ganin mai gadin ya ƙara mata ƙarfin hali har ta shige zuwa ƙofar cikin sauri. Wai, ta sha da ƙyar wannan karan. Farko karnuka, yanzu kuma mahaifiya. Abin da ya gaba-gaba yake yi. Hannu ta dafe a kan ƙirjinta ta shiga falon gidan. Falo ne da ya dace da aljannar duniya. Tiles ɗin falon marbles ne sai sheƙi suke yi da walƙiya. Ga wani irin ƙamshin turaren wuta da yake tashi yana ratsa hancinta. Ƙamshi mai sa sukuni da daɗi, hakan ya fara sa ta ta ɗan fara jin sanyi a ranta. Ta yi sallama wata mata ta amsa mata cikin sassanyen murya tare da yi mata iso. Masha Allah, komai na falon ya ƙayatar. Dan bata taɓa ganin kayan alatu irinsa ba. Amma bata tsaya kalle-kalle ba, dan ba abin da ya kai ta ba kenan. Sai dai za ta so Alhaji Inuwa mai dukiyar garin su ya ziyarci wannan falon don ya bar yi musu rigima. Matar da ke zaune a makeken falon ta nemi da ta ƙaraso kusa da ita, sannan ta yi mata nuni da ɗaya daga cikin kujerun da suke falon. Asiya ta zauna a ƙasa, sannan ta kalli matan nan da kyau. Sanyin ƙasa ya ratsa ta haɗe da air condition ɗin da ke kunne gami da sassanyen muryar matan nan. Ga ƙamshin da take yi ma na daban ne da wanda falon yake yi. Haka kawai Asiya ta tsargu, ina za ta haɗa tsamin jikinta wanda ta yi na a rana da kuma ƙamshin alfarma irin wannan. Tabbas masu zama a cikin wannan gida na alfarma za su iya mancewa da Ubangiji su shagaltu da duniya. Wato gidan azzalumin kenan, macuci? Kamar mai neman musun haka, matan nan ta gyara zamanta. Asiya ta lura da carbin da take ja. Duk da dai bata taɓa ganin likitan nan ba, wadda take zaune a gabanta ta yi yarinya a ce ita ta haifi kamar sa. Dan ba za ta wuce shekaru 50 ba, ko da ɗaya ko da biyu. Wankan tarwaɗa ce mai faffaɗar fuska wadda bata yi wa kwalliya barkatai ba. Duk da hakan kuma sai da ta haska hancinta har baki. Ga jin daɗi da annashuwa sun nuna sosai a jikinta. Ga ta da siffar kamala da nutsuwa. Anya ba ɓatan kai ta yi ba kuwa? Bayan ta sa an kai mata lemo da ruwa masu sanyi sannan suka gaisa. Bata yi ƙasa a gwiwa ba ta tambayi Asiya sunanta da kuma abin da yake tafa da ita. Sunana Asiya, daga garin da Gauda nake. Asiya ta amsa kanta a sunkuye. Ni kuma sunana Umma, ni ce mahaifiyar Dakta. Lafiya dai Asiya, na ga kin zo har gida neman sa. Asiya ta daure ba tare da ta ɗago ta sake kallon matan nan ba. Anya, mahaifiyarsa ce kuwa? Duk da dai bata ga kowa a gidan ba bayan wadda ta yi mata hidimar kayan sha ɗazun nan. Amma dai ba za a rasa ba. Daga asibitinsa nake aka ce baya nan, shine na biyo gida don na gan shi. Ina son ganinsa ne da gaggawa don Allah. Fatanta idan ta furta hakan watakila ta sa'a umman ta neme shi cikin gaggawar da take buƙata. Dan akwai sauran lokaci idan har tana son komawa garinsu. Ta san Sani Kwatamba direban garinsu zai iya jiran komawar ta tasha, musamman ma da ya kasance Muhibbat ta bashi amanarta.
A lokacin ne yayyafin ruwa kuma ya sauko kamar wanda ke nuni da cewar komai ba a hannunta yake ba. Umma ta ce da ita, "To gashi nan ɗin ma baya nan." Asiya ta lura cewa Umma ta bata fili ne ta faɗa abin da yake tafa da ita. Sai ta shiga muhawara. Komai zafin da ta ɗebo bai kamata ta sauke akan mahaifiyar azzalumi ba. Wata zuciya kuma na raya mata cewar ta faɗa kawai, ai ɗan kuka shi yake jawo uwar shi jifa. Sai dai ba za ta iya ba. Sun kuyar da kanta kawai tai tana tunanin idan ta yi shiru komai zai iya rushewa. Komai, hatta rayuwar Mariya. Ta daure ta ce, "Na zo ne na gan shi dangane da ‘yar uwata Mariya." Aƙalla hakan dai gaskiya ne. Tana ina ‘yar uwar taki? Gida ko asibiti? Murya Umma da sanyi har a lokacin. Ta jinjina mata domin da za ta ji abin da yake tafa da ita, wataƙila duk sanyin da ke ɗakin nan sai ta yi zufa. Ni ma ban san halin da take ciki ba a yanzu. Da gaske ne bata san abin da ya faru bayan ta ba. Takaici ya ƙara riƙe mata wuya saboda bata san halin da Mari take ciki a lokacin ba. Ita ma kanta bata san wani hali za ta shiga ba. Rashin ganin likita nan ya dagula mata lissafi. Ga dare yayi, ga hadari, ga kuma bawan Allah da ta ajiye a waje mai NAPEP ɗin da yake ta jiranta. Don Allah Umma ki taimaka, idan da hali in samu ganinsa yau. Umma ta nisa fuska ta cike da tausayi ta ce, "Gashi yau ɗin nan suka shiga taro da ƙusoshin ma'aikatar kiwon lafiya, amma na san babu mamaki sun fito." Tana faɗin hakan ta fidda wayarta ta shafa kanta a hankali. Bayan ta yi magana a cikinta sai ta kalli Asiya wacce ta dunƙule a waje ɗaya kamar magi ta ce, "Na same shi, yana nan zuwa yanzu insha Allah." Bai kamata ba, amma sai ta ji ƙarin bugun zuciyarta a cikin ƙirjinta. Nesa ta zo kusa kenan. Allah Allah take ya zo ta gan shi komai ya wuce mata a wuya. Wani ƙarin ƙulliti ya riƙe mata wuyan, fargaba ta ƙara kama ta. Daga ina ma kika ce kin taho? Da Gauda. Umma ta ƙara nuna tausayinta a gare ta. Allah sarki, kin sha hanya. Duk da dai ban taɓa zuwa can ba, na tabbata kina buƙatar wajen da zaki sallah sannan kuma ki samu abinci ki ci. A tunanin Asiya bata taɓa shan baƙar wahala irin ta ranar ba, wahalar zahiri da ta baɗini. Amma duk da haka ba za ta bari hankalinta ya kauce akan niyyarta ba. Ta fara ƙoƙarin ƙin tayin da Umma ta mata, amma bata saurare ta ba. Umma ta kira mai aikinta mai suna Larai. Ta ce ta kai ta ɗakin baƙi, ta yi alaula ta yi sallah, sannan ta kai mata abinci kafin likita ya iso. Wani abu game da muryar Umma da yanayin fuskarta suka sa ta ji sanyin jiki. Ta daure ta sanar da ita cewar akwai wanda ta aje a waje yana kuma jiranta. Kar ki damu, in ji Umma. Zan sa a kai masa ruwa da abinci shi ma, in ya so sai ya zauna a wajen Ira mai gadi ya ci gaba da jiranki. Balle ma yanzu an fara yayyafi, ba zai kyautu ku fita a cikin wannan ruwan ba. Asiya ta yi godiya sannan ta bi bayan Larai. Idanunta suna shagala da ganin abin duniya, duk da dai zuciyarta a ɓace take. Ko a cikin mafarki bata taɓa tunanin samun kanta a cikin irin wannan gida ba. Sai ga ta a cikinsa tana takawa, ko ina sai sheƙi da ƙamshi yake yi. Ɗakin da aka kai ta wanda a hakan wai na baƙi ne, kyawunsa baya misaltuwa. Ga girma zai kusa filin tsakar gidansu. Ta tambayi ƙibla sannan ta shiga ban ɗakin da Larai ta nuna mata. Nan ta tsaya ganin yadda za a yi a ce baƙo ya zo wannan duniya sannan ya yarda ya koma wurin da ya fito. Ko da yake ba kowane irin baƙo ne ke ziyartar irin wannan wuri ba, ba irin ta ba na wuro. Kasancewar ta yi sallar ƙasaru a zahar da la'asar tun suna kan hanya, magariba kawai ta yi. Kafin ta idan Larai ta dire mata babban kwanon abinci mai kyawun gaske. Don gulma sai cikinta ya shiga ruri kamar hadarin da yake waje. Ruwa kuwa ya sauko ba kama hannun yaro. Cikin gidan kuwa ko ina haske kamar rana. Su a garinsu idan ana ruwa haka ɗauke wutar lantarki ake. Ko buɗe kwanon bata yi ba, ta koma falon. Ta samu ba kowa, ga alama Umma ma ta tafi yin sallah. Bayan ɗan lokaci ƙanƙani, Umma ta fito falon wayar ta ɗaure a kunnenta tana ta magana. Ko da ta gama sai ta zauna tare da kallonta. Ina fatan dai kin ci abincin. Likita ya tsaya sallar magariba ne a masallaci, amma yanzu haka ya kusa zuwa. Rufe bakinta ke da wuya suka ji ƙara ham na mota. Gaban Asiya ya ƙara faɗuwa ras. Zuciyarta ta yi wayan na daƙiƙu 2 kafin ta shiga bugawa cikin sauri. Jin tsayuwar mota ta ƙara mata gudun fanfalaki. Da safiyar wannan rana ta tashi ne da ƙudurin ganin wannan likitan da kuma niyyar ƙalubalantarsa. A yanzu kuma da ya iso gare ta, ta shiga jin fargaba. Lokacin da ya buɗe ƙofar, ji ta yi zuciyarta ta buga ta tsaya. Assalamu alaikum. Sassanyen murya gami da mutumin da ya shigo falon suka sandarar da zuciyarta. Dogon mutum ne, yana da haske amma ba can ba. Yana sanye cikin kwat baƙi da farar shed a ciki. Ƙamshin turarensa ya naushi hancinta.
Yayin da ta haɗiye yawun da ke bakinta wanda bata san da shi ba. Yanzu ne take ganin dalilin da ya sa Mariya faɗawa kogin sansa har ma ta yarda da shi kamar yadda ta yi. Ya dace da mafarkin 'yan mata, ko da ya saki murmushi za ta iya rantsewa da zai iya narka dutse ya zama gari, duk da dai ba ita yi wa murmushin ba. Bayan ya gaida ummarsa sai ta gabatar masa da dalilin kiran da ta yi masa. Ya mayar da hankalinsa kan Asiya ba tare da ɓata lokaci ba ya tambaye ta dalilin nemansa. Maƙogaranta ya bushe sannan ta gyaɗa kanta ta kuma girgiza a lokaci guda. Bata san dalilin ruɗewar da ta yi ba, wataƙila ko don Umma tana zaune a wajen ne, ko kuma don wannan ne karo na farko da take fuskantarsa. Ya zauna a kujerar da ke fuskantar ta, kamar yadda ummarsa ta yi zato shi ma hakan yi. Ke ce mara lafiyar ko kuwa wani ne? Muryarsa cikin nutsuwa wanda wataƙila likitoci ne ke amfani da su wajen jan hankalin marasa lafiya, ko kuma wanda mayaudari ke amfani da ita wajen jan hankalin 'yan mata masu rauni irin su Mariya. Nan take ta ji ɓacin ranta ya taso. Mariya, Mariya. Ta amsa da, na bar wacce take da matsalar a can gida, na zo ganin ka ne dangane da matsalar tata. Iko sai Allah, wani al'amari da rikitarwa yake. To wai me take nema a gurin likitan nan ne? Me likitan nan yayi wa ‘yar uwar tata? Ku tara a kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Mun gode da jimirin saurare.